Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkanku da sake kasancewa cikin wannan tasha ta mai suna Center Technology. A yau abin da za mu nuna muku shine yadda mutum zai iya nemo hotunan da ya goge a cikin wayarsa ko kuma ko videos, imma hotuna ko videos wanda ka goge su akan memory akan wayarka ko kuma internal storage da ke cikin wayarka. Akwai hanyar da za ka iya bi ka dawo da abubuwanka lafiya ƙalau ba tare da wata matsala ba. Kawai da ka tashi yin wannan aiki, za ka nemo browser naka ne, misali kamar haka. Za ka nemi Chrome browser ko kuma dai browser da kake amfani da ita. Da ka shiga, sai ka zo daidai daga nan sama inda ake zuwa ake yin search ɗin nan, kamar hakan nan, sai ka rubuta disk, za ka rubuta Disk Digger Pro APK. Gashin nan, aha, gashin nan za mu rubuta muku shi a description na wannan bidiyo. Gashin nan, wannan application, sunan application ne shi za ka rubuta. Da wannan application da shi ake amfani a nemo abubuwan da aka goge a waya. Misali da ka sa shi a wajen search, ka danna searching, da zaran sun baka za su nuno ma shi kala kala ne. Akwai na Play Store, akwai na sauran website daban daban, amma mafi yawanci na Play Store ɗin gaskiya baya yi. Ina mai bada shawarin wannan mai wannan version ɗin shi za a nemo shi. Wannan ba na Play Store ba ne. Gashin nan, ga sunan shi Disk Digger Pro APK. Gashin nan Disk Digger Pro application. Ga version nashi, za ku ga 1.0 point, gashin nan Pro 2023 ne ma. Kun ga new version ne, na wannan shekarar ne. Wannan version ɗin shi za a nema. Da ka danna kan shi kamar haka, zai tafi da kai inda za ka je ka yi downloading nashi. Misali, bara ya ɗan gama searching, za ka ga ya buɗe ma fuska kamar haka. Sai ka ɗan janyo daga ƙasa, akwai tallace-tallace a cikin shi. Gashin nan, daga daidai nan inda aka sa ma download link ɗin nan, gashin nan. A kula da yanayin version ɗin shi saboda za su nuno masu kala-kala ne. Amma ga dai nan version ɗin shi wannan. Ko da ma wani kalan da ka samu shi ma zai iya yi ma, amma dai wannan dai shine mafi kyau. Za mu sa muku link ɗin shi a cikin description na wannan bidiyo, yanda ba sai ka sha wahala ba. Kawai za ka danna link ɗin shi ne direct ya kai ka zuwa website ɗin, ka je ka yi downloading nashi. Da ya buɗe ma, sai ka jawo daga ƙasa, daga daidai nan gurin ga inda aka sa ma download ɗin nan. Gashin nan, abin da za su yi caje ka 5.65 MB. Wannan shine adadin MB da za su caje ka a wannan downloading ɗin da ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi kamar haka, zai tafi da kai wajen downloading ne kai tsaye, zai je ya kama downloading. Yanzu bari mu ɗan bashi ya ɗan gama searching. To, gashin nan, ni da ke already na riga na yi downloading ɗin shi, kun ga sun sa min download again. To, kaga sai in taɓa cancel kawai tunda already na riga na yi downloading nashi. Bari mu fita mu shiga cikinsa mu gwada muku aikin shi kai tsaye. Gashin nan. Yauwa, gashin nan, shine a daidai wannan daga ƙasa ɗin nan. Yanzu da ka shiga cikinsa kamar haka, ba shi da wani wahala amfani. Shi wannan gashin nan ya ce ma basic scan no root, gashin nan. Shi wannan kawai scanning za ka yi. Da zaran ka taɓa searching ɗin nan, gashi nan na farko search for lost photos, wannan za ka yi searching ne na hotunan da ka rasa. Shi kuma wannan na biyun search for lost videos, shi kuma za ka yi searching ne na videos ɗin da ka riga da ka rasa su, wanda already ko wani ne ya ma format na memory ka ko kuma internal storage naka. Ta wannan hanyar ta nan za ka iya bi ka dawo da kayayyakinka. Yanzu misali bari mu taɓa wannan na farkon search for lost photos ɗin nan, mu ga ko zai dawo mana da sauran hotunan da na goge akan wannan waya. Za ka ɗan bashi lokaci ne ya gama searching. Gashi nan searching yake yi. Idan ka duba daga nan ƙasa ɗin nan, ga wasu 'yan sakan sakan suna harbawa, gashi nan daga ƙasa. Adadin files ne yake lissafawa, ga sunan files ɗin da yake nemo min ne yanzu haka. Adadin hotuna na gashin nan, cikin 'yan sakanni gashi har ya nemo min hotuna 680 da gashin nan 700 da wani abu. Gashin nan dai tafiya yake ta yi. Da ya gama searching, yana gama nemo su complete, za ka ga ya buɗe hotunan a daidai nan wajen. Yanzu yana ɗan search ne, bari mu ɗan bashi lokaci kaɗan.
Da ke yana ɗan yin dogon searching ne, amma gashi nan wasu suna ta buɗewa daga sama. In ka lura daga nan, adadin hotunan da ya lissafo min daga ƙasa, gashi nan hotuna wajen 2,095, gashi duk ya yi searching ɗinsu, wanda duk already na goge su. Wani hoton ma tun daga farkon sayan wayata. Gashin nan, amma da hotunan da duk tare da wayan na saye su, duk gasu sunan yana ta searching ɗinsu haka. In kai ta yin ƙasa, za ka ga hotuna ne dai ba adadi. Gashin nan za ka ga wani hoton tun lokacin da ka sayi wayar kama. Gashi shin nan duk za ka ga iya ta kawo ma hotuna. To yanzu bari mu back, mu je mu search a wajen videos ɗin. Misali, kafin mu fita, idan kana so ka dawo da hotonka ne, misali ya zauna akan wayarka, ga nan za ka ga sun nuna ma wani box, alamun za ka yi marking kenan. Sai ka taɓa irin nau'in hotunan da kake buƙatar su koma su ci gaba da zama kan wayarka. Misali kamar haka, gashin nan na yi marking ɗin wasu hotuna guda huɗu daga saman nan. Idan kana so ka dawo da shi ne, sai ka taɓa wannan recover ɗin nan, wato za su yi recovering su dawo kan wayarka. In kuma kana so ka goge shi gaba ɗaya ne, gaba ɗaya ya zama ya gogu gaba ɗaya kan wayarka, sai ka taɓa clean up ɗin nan. To yanzu misali bari mu taɓa recover ɗin nan. Da zaran ka taɓa recover ɗin nan, gashin nan na misali daga sama. Yauwa, gashin nan daga nan kun kalla sun ba da zaɓi guda uku ne a inda za ka iya saka files ɗin da ka yi marking ɗinsu. Misali, idan kana so ka ɗora a Gmail naka ne ko wani abin da ya shafi Google dai, a website kake so ka ɗora shi a sama, ba a kan internal storage ko memory ba, sai ka danna wannan na saman kenan. Idan kuma kana so ka zaɓi wata folder ne daga cikin foldojin kan wayarka ko memory, sai ka taɓa wannan na tsakiyan. Yanzu misali, bari mu taɓa shi kamar haka. Gashin nan za ka ga ya buɗe maka kamar hakan nan. Daga daidai nan wajen wannan ɗan green screen ɗin ya ɗan tare, za ka ga wasu alamun 'yan ɗigo-ɗigo. Wata wayar kuma daga daidai nan ne. A nan za ka taɓo ka je ka zaɓi folder da kake buƙata. Yanzu ni gashi bari in zaɓi wannan download ɗin misali. Yauwa, gashin nan ya bani foldoji. Gashin nan wannan folder PDF ne, wannan lecture, video download. Misali bari in ɗauki video download ɗin nan. Misali sai in taɓa selecting kamar hakan nan. To yanzu kun gan shi nan, gashin nan daga sama recovery complete. Gashi yanzu haka sun tafi, hotuna guda shida sun tafi zuwa cikin abin nan nawa. Misali kafin mu tafi, gashin nan bari kun ga wannan hoton hannu ne, hoton ƙunshin lalle ne irin na mata da suke yi. Ga wannan kuma, wannan ga wani malami ne yana jawabi, ga sun nan dai haka. Ga sun nan. To yanzu bari mu koma mu je mu duba zuwa a cikin wancan gurin kuma du mu gani. Bari mu je mu shiga cikin photos nawa, mu dubo wayannan hotuna kamar haka. Update yake nunawa. Misali bara mu dawo cikin photos recovery, video download. Yawwa, ga sun nan ma kamar haka daga sama. Kun gansu yanzu, wayannan hotuna su ne hotunan da na dawo da su. To haka duka, in ma duka hotunan da na goge na kan wayata nake so in nemo, ga sun nan tun daga lokacin da na sayi wayar. Hotuna zan iya dawo da dukkanin hotunan da na abin nan na goge su. Yanzu gashin nan bara mu yi exit hakan nan mu ƙara fita. To wannan hanya shine hanyar da ake bi a nemo dukkan abin da ka goge daga cikin wayarka, imma bidiyo ko photos. Shi ma videos ɗin ta wannan hanyar za a bi a nemo shi, amma shi ma bara mu shiga mu ƙara ba da misali da shi. Bara mu taɓa search nashi shi ma yanzu haka. Bara mu ɗan jira shi ya ɗan yi searching. Gashin nan ma ba wahala. Gashin nan har ya kamo min duka videos ɗin da na goggoge, ga su nan haka. Wannan videos ɗin da nake amfani da su nake recording nake ɗorawa a YouTube channel ɗina ne. Ga su nan duka wayannan na goggoge, ga su nan duk iya ta search ɗin su iya ƙara nemo min su a cikin 'yan sakan. Gashi har ya nemo min bidiyo 346, gashin nan 346 file found. Gashin nan abubuwan da yake nemo min. To da fatan an fahimci wannan bidiyo. Mai kallon mu, idan yau ne ka fara zuwa cikin wannan channel nawa, kada ka manta daure ka danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zaran na ɗora sabon bidiyo kamfanin YouTube zai sanar da kai ba tare da wani matsala ba. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.